Gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf, Abba Gida Gida, ta kafa kwamitin da zai yi dubayya akan al'amuran ƙarin albashi mafi karanci, ma'ana minimum wage, a wannan rana ta 30 ga watan Yuli shekara ta 2024. Hakan kuma ya biyo baya ne ƙasa da awa 24 bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan tsarin biyan albashi mafi karanci naira 70,000 ga ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya. Mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, shine ya kaddamar da wannan kwamiti. Kwamitin ne wanda zai je yi duban tsanaki bisa gogero wa'anda aka sa a cikin kwamitin. Bayan kuma sun gama duban tsanakin ne za su zo su ba gwamnatin ta jihar Kano shawara akan tsarin da ya kamata a biya mafi ƙarancin albashi da shi a jihar Kano. Nan ba da jimawa ba, in Allah ya da za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda kwamitin yake, shugabancin kwamitin da kuma mambobin da ke cikin kwamitin baki ɗaya. A iya cewa dai gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ita ce gwamnatin jiha ta farko a faɗin tarayyar Najeriya da ta fara kafa kwamiti domin dubayya ga wannan tsarin sabon albashi na wannan lokaci.